Yayin da mahaukaciyar guguwar Super Typhoon ke barazanar haɗiye sassan Asiya, wata sabuwar guguwar na ƙoƙarin kaɗawa a kasuwannin makamashi na duniya biyo bayan matakin Rasha na datse fitar da man diesel baki ɗaya. Masu sauraro, duniya na tsaka da wani gagarumin sauyi da ba a taɓa tsammaninsa ba a wannan lokacin. Amma domin kada a barka a baya wajen kallon zafafan labaran da ke fita kowace dakika ba tare da fargabar ƙarewar data ba, manhajar Cash Sub ita ce amintacciyar mafitarka. Ita ce manhaja mafi inganci da za ta baka damar sayan data mafi arha, mafi inganci akan farashi mai sauƙi kamar yadda kuke gani. Tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig. Babban abin burgewa ma shine ba za a caje ka ko sisin kwabo ba wajen sanya kuɗi a wallet ɗinka ko kuma sayan katin waya, wato airtime. Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Cash Pay Sub, sannan ku yi amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara morar wannan gagarumar garaɓasa cikin sauƙi. Bari mu fara da wata mummunar guguwa ta Super Typhoon da ta nufi ƙasar China da Taiwan. Bayan barna mai tarin yawa da babbar guguwar da ake kira da Super Typhoon ta yi a tsibiran tekun Pacific na Amurka kamar Guam da Northern Marianas da kuma ƙasar Philippines, yanzu haka guguwar ta nufi ƙasashen China da Taiwan. Wannan gagarumar guguwa tana tafe da wata irin iska mai rusa komai, manyan taguwar ruwa da kuma barazanar haifar da barna a wurare da dama. Jami'an kula da yanayi sun bayyana cewa wannan ita ce guguwa mafi girma da ta tunkari Taiwan tun bayan shekarar 1995. An rage ƙarfin iskar zuwa matsakaicin ƙarfi yayin da ta ƙetare tekun Pacific. Sai dai kuma har yanzu tana haifar da guguwar ruwa masu tsayin mita da dama, sannan ana sa ran za ta afka wa yankin arewacin Taiwan tsakanin yau zuwa gobe. Daga nan kuma za ta wuce zuwa gabashin ƙasar China, yankin da ya fuskanci munanan guguwa masu kisa a wannan makon da ya gabata. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa ke ci gaba da halaka yankin kudancin China ya karu zuwa mutum 39, biyo bayan fashewar wata babbar madatsar ruwa da ta yi mummunar barna a faɗin yankin. Sannan fiye da mutane mutum 130,000 ne a sassan tsakiya da kudancin ƙasar suka rabu da muhallinsu domin tsira da rayukansu. Sannan a halin da ake ciki, hukumar kula da yanayi ta Taiwan ta yi gargaɗi game da iskar da ke wargaza komai da kuma guguwar da ke tafi a halin yanzu. Hukumar ta ce ana sa ran guguwar za ta yi barna mai girma a birnin Keelung mai tashar jiragen ruwa da kuma gundumar Yilan da ke gabar teku. Sai dai har kawo yanzu da muke magana, guguwar ba ta yi asarar rayuka ba, amma ta haifar da mummunar barna a tsibiran Guam na Amurka. An samu rahotannin yankewar wutar lantarki, ɗaukewar hanyoyin sadarwa bayan da guguwar ta rushe wata babbar hasumiyar sadarwa. Mazauna ƙasar Taiwan, musamman ma'aikatan jiragen ruwa da masunta, suna nuna matuƙar damuwa da abin da guguwar za ta iya haifarwa. Sai dai a cewar masana, ɗumamar ruwan teku da kuma sake dawowar yanayin nan na El Nino su ne suka taimaka matuka wajen ƙara ƙarfin guguwar a yankuna masu zafi. Wanda masu sauraro, abin da ake cewa El Nino wani yanayi ne na ɗabi'a da ke haifar da ɗumamar yanayi a saman tekun Pacific, wanda kuma al'ada yakan faru duk bayan shekaru 2 zuwa 7. Wannan ne yasa aka samu zafi mafi muni a watan Yunin da ya gabata a tarihin tekunan duniya. Sannan kuma ana sa ran wannan yanayi zai ci gaba da karuwa a watanni masu zuwa. Ɗumamar tekun na ƙara wa guguwar ƙarfi da kuma ƙara mata damshi, wanda hakan ke rikidewa zuwa mamakon ruwan sama. Don haka a halin yanzu miliyoyin mutane a faɗin Taiwan da kuma ƙasar China suna ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wannan guguwa. Wannan yana matsayin wani abin tunatarwa ne kan haɗarin da ke ci gaba da karuwa sakamakon mummunan canjin yanayi da ke fuskantar duniya. Yanzu kuma bari mu koma ƙasar Rasha. Masu sauraro, ƙasar Rasha ta ɗauki wani gagarumin mataki don kare man da take sarrafawa a cikin gida. Gwamnatin Moscow ta sanar da dakatar da fitar da man diesel gaba ɗaya zuwa ƙasashen waje har zuwa ƙarshen wannan watan da muke ciki na Yuli. Rasha ta ɗauki wannan mataki ne sakamakon hare-haren jirage marasa matuka na ƙasar Ukraine da ke ci gaba da faɗowa matatun man ƙasar baki ɗaya, wanda hakan ke kawo cikas matuka da gaske wajen samar da man. Sai dai masu sauraro, masana sun yi gargaɗin cewa wannan mataki na Rasha zai iya haifar da ƙarancin diesel a faɗin duniya. Sannan a gefe guda kuma zai iya ƙara jawo tashin farashin ɗanyen mai tare da ƙara wa kasuwannin makamashi matsi a daidai lokacin da suke fama da raɗaɗin rikicin ƙasar Iran. Tsawon watanni, Ukraine ta ƙara ƙaimi matuƙa wajen kai hare-hare da jirage marasa matuƙa kan cibiyoyin samar da makamashi a Rasha. Wuraren da suke kai hare-haren Sun haɗa da matatun mai, ma'ajiyar mai da kuma sauran muhimman wuraren da ke ɗauke da ginshiƙin masana'antar makaman Rasha, wanda masu sauraro, waɗannan hare-hare suka zama sanadiyar rage ƙarfin matatun man Rasha, wanda ya zama sanadiyar ƙarancin man fetur da na diesel da ake samarwa a wuraren. Alƙaluma da kamfanin bincike na Kpler sun nuna cewa man diesel da gas da ƙasar Rasha ke samarwa tun daga 1 ga watan Yuli zuwa 8 ga watan Yuni bai wuce ganga 200,000 ba a kowace rana, idan aka kwatanta da kusan ganga 800,000 a kowace rana da ƙasar Rasha ke samarwa a watan Yulin shekarar da ta gabata. Wanda wannan ya nuna a fili irin yadda samar da man ya ragu da kuma yadda ƙasar ta fi dogaro da shigo da mai daga ƙasashen waje, inda sabbin rahotanni ke nuna cewa a yanzu haka Rasha na shigo da man da ya kai ton 400,000 na man fetur da ƙasashe daban-daban a kowanne wata. Yanzu haka kuma 'yan ƙasar sun fara jin raɗaɗin ƙarancin man da ake samu a ƙasar. A yankuna da dama a cikin ƙasar, direbobi na kwashe lokaci mai tsawo suna jiran layi a gidajen mai. A wasu wuraren kuma ana ƙayyade adadin da za a iya sayarwa da kowa, yayin da farashin man ke ci gaba da tashi sakamakon karancinsa. Sai dai shugaba Vladimir Putin ya kwatanta yanayin a matsayin wani ƙalubale mai girman gaske, inda ya ce a bayyane yake cewa makiya suna ƙoƙarin yi wa tattalin arzikinmu zagon ƙasa, kuma mafi muhimmanci suna son su tayar da hankalin al'umma. Sai dai mu da su duka mun san cewa wannan buri nasu ba zai taɓa cika ba. Ƙarfin tsarin makamashin Rasha yana da kyau sosai, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi ƙarfi a duniya. Masu sauraro, rahotanni sun nuna cewa Putin ya zargi Ukraine da ƙoƙarin gurgunta tattalin arzikin Rasha da kuma haifar da fargaba a zukatan jama'a. Sannan don ganin an daidaita kasuwar man a faɗin ƙasar, hakan yasa dole gwamnati ta dakatar da fitar da man diesel zuwa ƙasashen waje. Kuma wannan doka za ta ci gaba da aiki har zuwa 31 ga wannan watan da muke ciki, wato watan Yuli. Kuma zuwa yanzu wannan mataki da Rasha ta ɗauka ya fara nuna tasirinsa a kasuwannin makamashi na duniya. Farashin man diesel a Turai ya yi tashin gwauron zabi, wanda ke nuna yadda ake ƙara samun matsi sosai a kasuwannin duniya. Masu sauraro, a shekarar da ta gabata, Rasha ce ke samar da kusan kaso 11 na man diesel ɗin da ake amfani da shi a faɗin duniya baki ɗaya, wanda hakan ya sa ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu muhimmanci wajen fitar da man. Sannan ƙasar Turkiyya da Brazil su ne ƙasashen da suka fi sayan diesel ɗin daga Rasha, inda su biyun kaɗai suka sayi kusan rabin man Rasha da ta fitar a shekarar da ta gabata. Sai dai a yanzu, yayin da Ukraine ke ci gaba da kai hare-harenta kan ƙasar Rasha, fadar gwamnatin Kremlin ta fitar da wata sanarwa inda take neman tallafin ƙasashen duniya domin kariya ga cibiyoyin makamashinta. Ga abin da suka ce: "Mun sha kiran hankalin abokanmu na ƙasar Turkiya dangane da miyagun ayyuka da gwamnatin Kiev ke aikatawa, sannan da yunkurin da suke yi na kai hare-hare kan cibiyoyin makamashin da ke da alhakin tura iskar gas ta hanyoyin Blue Stream da kuma Turkish Stream." Haka kuma wasu ƙasashen kamar Morocco, Masar da Senegal su ma suna yawan shigo da man diesel daga Rasha, wanda hakan ke nufin a yanzu ya zama dole su nemi wurin da za su riƙa samun man da suke buƙata. A gefe guda kuma, yayin da duka waɗannan abubuwan ke faruwa, Amurka na shirin bawa Ukraine ƙarin makaman yaƙi a matsayin tallafi ta fuskar tsaron sararin samaniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa gwamnatin Washington za ta baiwa Ukraine lasisin ƙera makaman garkuwa daga makamai masu linzami na Patriot. Matakin da ake ganin zai ƙarfafa gwamnatin Kiev na kare kanta daga hare-haren makamai masu linzami na Rasha. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.